Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum wa la'an a'da'ahum jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine zaman mu na 22 a cikin karatun wannan littafi na Muntakhabul Ahkam, zababbun hukunce-hukunce, wanda karatu ya kawo mu kan matsalolin da malam yake mana bayani akan shara'itul wudu', wato sharaɗan alwala. Malam zai kawo mana, zai zayyano mana wasu sharaɗai guda 13 wanda sai sun haɗu tukunna alwala take inganta. Idan ɗaya daga cikin wannan sharaɗan ya samu gibi ko aka samu matsala da shi ko bai tabbata ba ko bai haɗu ba, to alwala bata inganta ba. Shine malam zai zayyano mana waɗannan sharaɗan. Yake cewa almas'alatu sabi'atu wal 20, mas'ala ta 27. Malam yake cewa idza tawaffarat ash-shurut at-taliya, idan waɗannan sharuɗa masu zuwa suka haɗu, sahhal wudu'u, to a lokacin ne za a ce alwala ta inganta. Wa idza ikhtalla wahidun minha batal, idan kuma ya zamanto cewa ɗaya daga cikin waɗannan sharaɗan ya samu gibi, ya samu matsala kamar yadda na faɗa, to alwala ta ɓaci. Awwalan, sharaɗi na farko, ash-shartul awwal, sharaɗi na farko, an yakuna al-ma'u Tehran ghayra najis. Dole ruwan alwala ya zamanto mai tsarki ne. Me ake nufi da tsarki? Mun yi bayani zaman maki masu tsayi akan tsarkin ruwa. To dole ya zamanto ruwa ba ruwa najasa ba ne ba. Ash-shartu Thani, sharadi na biyu, an Allah ya kuna ma'ul wudu'i alladhi yatawadda'u fihi maghsuban. Kada ya zamanto ruwan da mutum zai yi alwala da shi ruwa ne wanda yake maghsubi, ruwa ne wanda aka yi kwacensa, kwataccen ruwa. Maghsubi a nan ba wai mutanen mun an ce ghasb, da yawa suna fahimtar an ce ruwan alwala ƙwace sai ka je ka kwato a wajen wani, ka mai fashinsa ko ka ƙwace masa ko abin da ya kama da haka. Ma'anan maghsubi shine zamanto ba wanda ba a yi izini gare ka kai amfani da shi ba. Zai yi maghsubi ya zamanto cewa kwacen ake, zai yi maghsubi ya zamanto cewa ruwan wani ne bai ma izini haka kawai ka zo ka ɗauka mai ruwa kai ma alwala. To in kai alwala da ruwan da ba a yi ma izini ba, alwala ka bata inganta ba. Ash-shartu thalith, sharadi na uku, an yakuna ma'ul wudu'i mutlaqan. Dole ya zamanto ruwan alwala wato mutlaqi ne. Menene ruwa mutlaqi? Shi ma mun yi bayani a baya a cikin hukunce hukuncen ruwaye. Mutlaqi shine zamanto ruwan ruwa ne da ya inganta a kira shi ruwa ba tare da an jingina masa kalma komai ba. Amma ruwan da ba mutlaqi ba, misali a ce ruwan lemu ko ruwan ruman, wannan ba ruwa ba ne mutlaqi. Ruwan da kawai za a iya sakan mai sunan ruwa ba tare da an jingina komai ba. Amma kamar ruwan kogi, ruwan sama, ruwan wane ne, wannan mun yi bayani, ruwa ne amma an jingina mai lafazin wannan, amma shi wannan mun yi bayanin sa duk a cikin babin ruwa. A sharɗin rabi, sharaɗi na huɗu a cikin sharaɗin alwala, an yakuna ina'u ma'il wudu'i mubahan. Malam ya cewa dole ya zamanto abin da mutum zai alwala da shi, sawa'un mazubi ko ainihin buta ko gwangwani ko famfo ko ma dai menene abin da zai amfani da shi, ya zamanto mubah, halattacce ne. Wifqa ma sanwaddihu, gwargwadon yadda zai zo za mu wadda me ake nufi da halattacce. Dole ya zamanto mazubin ruwa, buta mutum ya zamanto halattacciya ce, ba kwacen ta je ba ko ba a yi mai izini amfani da ita. Zai yi ruwan ya zamanto ruwansa ne, amma kuma butar ba a yi mai izini amfani da ita ba, to shi ma baya halatta. Ash-shartul khamis, sharadi na biyar, Allah ya kuna al-ina'u min adh-dhahabi aw al-fidda wifqa ma sanwaddihu, wifqa at-tawdih al-ati. Dole ya zamanto cewa Allah ya kuna, kar ya zamanto cewa shi ma abin da zai amfani da shi, mazubin ruwan da zai alwala da shi, buta ce ko abin da ya kama da haka, ko tasa ce ko abin da ya kama da haka, min adh-dhahabi, kar ya zamanto daga cikin wato ainihin wato buta ce ta azurfa, ko kuma ainihin min adh-dhahabi buta ce ta zinare, aw al-fidda, ko kuma azurfa. As-sadis, abu na shida, Allah an takuna a ada'ul wudu'i tahira, dole gaban da mutum zai wanke alwala su zamanto masu tsarki ne. As-sabi'a, ash-shartu as-sabi', afwan, sharadi na bakwai, Allah ya kuna, kar ya kasance akwai hunaka ha'ilun, wato akwai wani abu da zai shamaki ya shiga tsakanin, yamna min wusulil ma'i, da zai hana isar ruwa, ila a'da'il wudu'i, zuwa ga gaɓoɓin hannu, misali kamar fenti.
Ko ada'ul wudu'i a bisa gaɓoɓin alwala, misali kamar fenti ko wani abin da zai shiga tsakanin hannu da ruwa da jikin mutum, kai ya zama akwai shi. Misali in fenti ne dole ya kawar da shi, ko ma menene dole ya kautar da shi. الشرط الثامن، شرطي na takwas، أن ينوي القربة الخالصة لله، ko an yanwi al-qurbata al-khalisata lillahi da nasba. Dole niyya, wato mutum zai alula, wannan shine sharadi da wasu ke fara farko ma, dole zaman to mutum ya niyya wato kusanci ga Allah, wannan alula dan Allah zai yi ta, taqarruban ila Allah, wato ya niyya. Kuma niyya ba dole sai mutum ya furta ta a baki ba, ba buƙatar niyya mutum ya furta ta a baki. Niyya tana wadata mutum ya kudirce a zuciya, kawai zuciyarsa ta fuskanta masa cewa zai yi wannan ibada ne saboda Allah. Falwudu'u, malaka ce dan haka ne alwala, falwudu'u riya'an, mutum ya alwala dan riya, dan ganin mutane, mutane su gan shi san ya alwala, wato ba dan Allah ba. In mutum ya alwala ba dan Allah ba, dan ganin idan mutane, dan riya, batil, wannan alwala ɓatacciya ce, ba ta halatta ya sallah da ita ba, saboda sharaɗin ƙurba bai haɗu ba. Wa kaza law tawadda'a bi qasd tabrid, haka nan dan ya in yi alwala da nufin ba dan riya ba, amma yana da nufin sanyayawa, wato ana zafi kawai ce bari dan yi alwala ko na dan ji sanyi sanyi a jikina, to shi ma alwalarsa ba za ta halatta ya sallah da ita ba. Aw tanzif, ko da nufin tsarki, tsafta, wala zalika, ko da makamancin haka. Wani sa'in wani ba kawai yana zaune ya ji sanyi ya ce bari dan yi alwala, ko zafi ya ce bari dan yi alwala dan ji sanyi sanyi, ko tanzif, yana son ya tsafta kawai sai ya ce kai hannuna ya dan yi datti, fuska ta ma ta dan yi datti, ya ce bari dan je in an wanke fuska. Sai ya je gaban zai famfo ko zai alwala, sai ya ce kai bari dai kawai in yi alwala saboda in tsaftace hannuna da fuskan. Shi ma in yi haka alwala ba ta yi, dole ya zama dan Allah za ka yi alwala. Da haka sai mutum ya kula, na'am, ya je alolarsa, to amma ya san cewa dan Allah zai wannan alola ko kawai dan ya zama to mustahabbi ne ya zauna da alola. A sharɗi na tara, an yi ra'iyar tartiba, ya kula da jerantawa athna alwudu, lokacin da yake alwala. Sharaɗi ne mutum ya kula da jeranta, ya fara daga fuska, ya wanke hannun dama, ya wanke hannun hagu, ya shafi kai, ya shafi kafar dama, ya shafi kafar hagu, ko ya shafe su a tare kafafun. Ɗibƙan lil kaifiyatil mazkura, daidai da kaifiyoyi da muka ambata yadda na faɗa ɗin nan a jere sabiqan a baya, fi amalil wudu'i, a cikin ayyukan alwala. Dole mutum ya fara da ka, ya wanke fuska, ya wanke hannun dama, ya wanke hannun hagu, ya shafi kafar dama, ya shafi kafar hagu. Al'ashir, asharat al'ashir, sharadi na goma, almuwalatu, jerantawa, ko a tartib jeranta, almuwalatu jibintuwa, ko shi ma jeranta. Almuwalatu baina a'dha'il wudu, wato dole ya zamanto akwai muwalatu tsakanin a'dha'ul wudu. Me ake nufi da muwalatu? Jibintuwa shine bi ma'ana Allah ta khallala fasilun zamaniyun baina amalil wudu, kai zamanto akwai wata maraba ta zamani da za ta gidi ta shiga tsakani ko ta raba tsakanin gaɓoɓi na alwala, wanda wannan yana daga cikin sharaɗin da ya bambanta wanka, kamar yadda za mu zo babin wanka da alwala. Shi a shari'a wanka wannan ba sharaɗi ba ne, amma alwala dole ya zama akwai muwalatu. Me muwalatu alwala? Shine kan mutum ya wanke fuska sai bayan minti awa ɗaya ko minti 10 ko minti 5, yadda dai urfi zai kalli ba alwala yake ya wanke fuska sai ya dan koma gefe ya sha shayi ko ya dan yi wani uzurin, sai da ya wanke hannu dama ya dan koma ya bar wato zamani, ko da ma bai bar gurin ba, kai ya zama to akwai jiratan lokaci mai tsayi. To shine muwalata. Amma a wanka mutum zai wanke kai da wuya ya tafi ma sai daga baya zo ya karasa wankansa. Bi haythu yu'addi ila jafafi al-a'dha'i as-sabiqa. To ta ya zan gane cewa ban yi muwalatu a alwala ba? Malai yake cewa ta yadda jiran nan da na yi zai jawo fuska ta a gabar da ta gabata ta bushe. To da haka ake auna cewa ba muwalatu a alwala. Wato in ya wanke fuska sai ya tafi wani uzurinsa, ko ya shiru, ko ya tsaya yana ta hira, ko abin da ya kama da haka, har ya bari wato ainihin gaɓoɓin nan suka bushe. Wato ya wanke fuska sai ya tafi ya wanke hannun dama, bai wanke hannun hagu ba sai da fuskar sama ta bushe, ko hannun hagu ya bushe sannan hannun dama ya bushe sannan ya zo zai wanke na hagu. To na za mu ce ba muwalatu, alwala bata inganta ba. A sharɗul hadi ashar, sharaɗi na 11, an yubashira al'amala bi nafsi. Dole zaman to mutum ya yi aikin alwala da kansa kai tsaye, ba halatta mutum ya ba wani mai alwala, in ba ka alwalan nan ba sai ba.
Fala yasihhu al-isti'anatu bil ghairi, baya halatta, ko fala tasihhu al-isti'anatu ya kamata, fala tasihhu al-isti'anatu bil ghairi, baya ta inganta mutum ya nemi taimakon wani ya mai alwala, illa ma al-idrar, sai dai lokacin larura. In larura ce ta sa ba zai iya yin alwala da kansa ba, to zai iya sa wani ya taimaka masa ya su yi alwala tare. الشرط الثاني عشر، شرط نقوم شابيو، ألا يكون هناك مانع من استعمال الماء. Kai zama ko wani dalili da zai hana shi amfani da ruwa, kamar rashin lafiya, ko in yi amfani da ruwan zai ja mai rashin lafiya ko karuwar rashin lafiya da sauransu. Almuhim kai zama akwai dalilin da zai hana shi amfani da ruwa. In haka ta kasance, to dole ba zai taimama ne. الشرط الثالث عشر، شرط نقوم شاء، أن يتسع الوقت للوضوء والصلاة. Dole zamanto cewa lokaci ya wadatu, akwai isasshen ma lokacin da zai yi alula ya yi sallah. Amma idan ya zamanto cewa misali lokaci zai fita, idan ya tsaya alwala lokacin nan ba zai isa ya alwala har ya sallah ba, ko da wani yanki ne na sallah ya shiga cikin lokaci. To in ya zama haka, to dole ba a nan alwala za ta sauka, dole sai ya koma ga taimama. To dole ya zamanto ma lokacin zai isa kai alwala kai sallah a cikin lokaci. Amma ya zaman ka tsaya alwala lokaci zai fita, ba za ka samu alwala ba, ba kuma ka samu sallah a lokaci ba, lokaci ba zai isa ba, to baya alwala ba za ta inganta ba. A wannan lokacin dole mutum zai yi taimama ne. Tawdihu shara'itil wudu'i, waɗannan sharaɗai guda 13 ma ce bari in ma tawdihin su, na ba zan ƙara ma bayani a kansu. Almas'alatu thaminatu wal 20, mas'ala ta 10 ko ta 28, alwudu'u. Malai yake cewa ita alwala bil ma'in najis, da ruwa wanda yake na alwala, in ya zama ruwa ne mai najasa, awil mudaf, ko ruwa wanda yake mudaf. Mun yi bayanin ruwa mutlaqai da ruwa mudaf. Ruwa mutlaqi kamar ruwan sama, ruwa mudaf kamar ruwan rumman ko ruwan lemu. Batilun, batacce ne yin alwala da su. Wato afwan, ruwa mai najasa shi ruwa mutlaqi da shi ake alwala, amma ruwa wanda yake mai najasa ko ruwa mudaf baya halatta alwala da su. Sawa'an alima bi najasatihi wa idafatihi, sawa'un mutum ya san cewa wannan ruwan mai najasa ne ko ruwa ne mudaf. Misali mutum ya zo da lemon kwalba ya ce za a lura da shi, ko ruwan rumman, ko kuma ya san wannan ruwa akwai najasa a ciki. Am lam ya'lam, ko bai sani ba. Am kana aliman thumma nasi, ko ma ya sani sannan ya manta. Ɗazu ya san cewa wannan ruwan ya najastu, ko ya san ɗazu wannan ruwan mudaf ne, ko wannan ruwan akwai najasa, bayan awa ɗaya lokacin sallah yayi zai yi alwala, sai ya manta ya alwala da shi. Ya'ani yake cewa menene duka in ya haka ruwa ɓatacce ne, saboda shi sharaɗin ruwa sharaɗi ne waƙi, dole ya zama to ruwan nan mai tsarki ne, ba kuma mudaf ba ne. Waƙi'an, ka sani ba ka sani ba, ka sani ka manta, ka jahilta, dole ya zama to ruwan nan mai tsarki ne kuma ba mudaf ba ne. Ya'ani malaka cewa fa abin da nake nufi taharata wa idlaqal ma'i, tsarki da kuma idlaqin ruwa, wato zama mutlaqi ne, sharɗani sharaɗai ne guda biyu waqi'iyani, waɗanda suke waqi'ai, ba su da alaƙa da ka manta ko wallahi na manta ne ko ban sani ba, a'a waqi'ai ne. Shi yasa ce ya'ani taharatu wa idlaqul ma'i sharɗani waqi'iyani, shine abin da nake nufi. Al-mas'alatu tasi'atu wal 20, mas'ala ta 29. Mala ya ce yajibu an yakuna ma'ul wudu'i mubahan, dole zaman to ruwa alwala ya zama to ruwa ne mubahi, wato ruwan alwala wajibi ne kasance wato halastacce ne, ba ruwan ƙwace ba ne ko ba ruwan da ba a ma izini ba ne. Wa alaihi, to akan haka ne fa fil mawaridil mazkurati. Dama malam a sharadi na huɗu ai ya ce mana zai zo ya mana bayanin me ake nufi da mubah, to shine yanzu zai mana bayanin. Yake cewa wa alaihi, akan haka ne fa fil mawaridil mazkurati adnahu, waɗannan wuraren da zan faɗa maka guda uku ko guda huɗu, guda uku. Malam yake cewa yakunu alwudu'u batilan, alwala zai zaman to ɓatacce ne a waɗannan wuraren guda uku, saboda ba mubahi ba ne. Al-mawridul awwal, malam yake cewa wuri na farko, at-tawaddu'u bil ma'i alladhi la yarda sahibuhu bi istimalihi, yin alola da ruwan mutum wanda wannan ma'abocin ruwan bai halasta maka ka yi amfani da wannan ruwan ba, to mutum ya alola, alolarsa ba ta yi ba, ko da ya alola, in yi sallah, sallar sa ɓatacciya ce.
Saboda ruwan ba mubahi ba ne, ruwan ƙwace ne ko ba a yi ma izini ba. Kuma na faɗa da zuwa dole ba ne sai ka je ka kwato mutum ruwa. Yau ya ajiye ruwansa bai ma izini ba, kawai ka je ka ɗaukan mai ka yi alola. A'a, dole zaman to da izinin sa za ka yi alola da ruwansa, ko ka ƙwace mai ma. الثاني ما لك wuri na biyu, التوضؤ بالماء الذي يشك برضا صاحبه باستعماله. Ba kawai ruwan da ya da ruwan da mutum yake zai alula da shi, in ya zama yana shakkan mai ruwan ba zai yadda masa ba, to bai halatta ya alula da shi ba. In ya alula da shi, alwar shi ta ɓaci. In ya sallah, sallah sa ba ta ba. Wato kana shakka wannan ruwan na wane ne, amma wane da ƙyar in zai yadda ne mai alula da ruwan nan, zai yadda ko ba zai yadda ba, amma ka ɗauka kai, to shi ma wannan ruwan ba mubahi ba ne, da haka sallah da shi ba ta ciya ce, alula ba ta inganta ba. A shar'ul thalith, sharaɗi na uku, at-tawaddu'u bil ma'il mawqufi ala fi'atin khassa ma al-jahl bi kayfiyati al-waqf. Yin alula bil ma'il mawqufi da ruwan da aka yi waƙafin sa, wani yana yin waƙafin ruwa. A Najeriya ban cika ganin wannan ba, amma wasu ƙasashen ana yin waƙafi na ruwa. Wani zai iya waƙafin ruwa ya ce wannan ruwan kawai iya sha ne waƙafinsa, ko wannan ruwan ba halatta alula da shi, ko wannan ruwan iya alula ne, ko wannan ruwan su wane ne za su yi alula, waye wa su wane waƙafi. To a tawaddu bil ma'il mawqufi ala fi'atin khassa, yin alola da ruwan da ya zamanto an yi waƙafinsa ga wasu mutane keɓantattun mutane, ma'al jahli bi kayfiyati al waqf. In mutum ya jahilci kaifiyar waƙafin, bai san wannan ruwan shi ya halatta alola da shi ko bai halatta ba, matsayinsa dai matsayin shakka. Ma'ana ya san wannan ruwan an yi waƙafinsa, to amma bai san yana cikin waɗanda aka yarda su yi amfani a cikin waƙafin ruwan nan ba ko baya ciki, to baya halatta. Wa ihtimal ishtirat al-waqif ala adam istimal ghairihim, kuma ya samu tantama ko shakka cewa wannan mai ruwan nan waƙafin nan ba itlaqi ya ba, wato ya ƙayyade, wato ya keɓance wasu mutane da za su yi, amma shi bai san yana ciki ko baya ciki ba, to a nan tun farko ma kai zai alula da shi. Malai ce bari in baka misali, ka ahwadi almiyahil mawqufati ala tullabil madarisi, kamar tafki ko ruwa da ake yi musamman da ko ruwa da ake yin amfani da shi na alwala, almawqufati ala tullabil madaris, a ɗaliban makarantu, wasu makarantun na addini musamman, za ga ruwa ko ba na za ga makarantu, wasu makarantun sai ruwan alwalarsu na ɗalibai ne kawai. To kai ba halatta in ba ɗalibi ba ne kai alwala da ruwan nan, in kai alwalar ka ta ɓaci, ko kai sallah sallar ka ta ɓaci, saboda alwala ɓatacciya ce. Fa innahu la yasihhu alwudu'u, malai ke cewa domin al'amarin da sha'anin baya halatta yin alwala li ghairu tullabil mawjudina fiha, ga ɗaliban da ba ɗaliban wannan makaranta ba su je su yi alwala da wannan ruwan. Wa ka amakin alwudu'i fil masajidi al-mawqufati ala al-ashkhas alladhina yusalluna fiha, malai ke cewa kuma kamar al-amakin alwudu, amakin alwudu, kamar wuraren alwala fil masajidi al-mawqufa, a cikin masallatai wanda aka yi waƙafin su, alal ashkhasi, ga wasu mutane, alladhina yusalluna fiha, da suke yin sallah a ciki. Misali, akwai wani masallaci, an san cewa wannan masallacin mutane kaza ne ko mutanen guri kaza ne suke yin ainihin sallah a cikinsa. Sai wani ya zo ya waƙafa ruwa, ya kawo ruwa a masallacin da za a ringa alwala da shi. Sai ce wannan ruwa iya wanda za su ringa sallah a masallacin nan ne za su yi amfani da shi. To in kai baka cikin waɗannan da suke sallah a cikin wannan masallacin, baya halatta ka je ka amfani da wannan ruwan, saboda baka cikin waƙafin. Nam idza jarat sira, a nan wani zai ce to aya haka ita sallah ai kowa yana zuwa. To malai yake cewa idza jarat, na'am, idza jarat siratu wal adatu ala wudu'i ghairihim minha sahha. Idan ya zama siran mutane da sulukinsu da al'adarsu ta nuna ko ta gudana akan cewa, tare da cewa mai asalin gurin ya ce wanda suke sallah a wannan gurin su za su yi amfani da ruwan, to amma asira an san cewa ɗabi'i wato ainihin ba wata matsala ba, wanda ba su ba suna wato suna zuwa su yi, kuma ba wanda ya hana su, mutane sun yarda, wato waɗanda suke sallah a gurin ba matsala ba ne, karɓaɓɓen abu ne, karɓaɓɓe ne, to ba matsala, kai ma za ka iya zuwa kai wani alola da wannan ta wannan babu. Amma in babu sira da al'ada, to shikenan baya halatta ya zamanto cewa kai ka je kai. Misali, ƙara ba da misali, ban san misalin ko zai daidai ba. Wasu wuraren ma'aikatu ko wasu kamfani Ana yin masallaci a ciki. To a cikin irin wannan masallacin akwai ruwa, sai aka yi waƙafin ruwa a gurin, aka ce wannan ruwan kawai na masu yin sallah a wannan masallacin. An san cewa mafi al'adance wanda suke zuwa su yi sallah a gurin su ne ma'aikatan wannan ma'aikatar ko kamfani ko wannan wurin. La'alla ma guri ne wanda ba kowa mana yake zuwa, sai iya wanda suke zuwa su yi aiki a gurin ne suke sallah a gurin. To kai ba ka halatta kawai ka je kai masa alwala da wannan ruwan. Na in al'ada da sirarsu ta gudana akan cewa suna bari ka yi, to shikenan. Misali akwai kuma su ga cewa wuri ne wanda yake na hada-hadan mutane, za ka samu cewa mutane suna yawan kawo musu ziyara wurin, ana ma'aikata ce, ana zuwa ana mu'amaloli a wurin, tare da cewa mutanen gurin su suke sallah a wurin, kuma an musu waƙafi, mu ɗauka an musu waƙafin ruwan nan. To sai zama amma sirarsu da al'adarsu cewa duk wanda ya zo gurin ma'aikatan nan yana shiga masallacin nan ya sallah, to ba matsala ba ne ba in kai a wannan lokacin ka je kai amfani da shi. Kamar misali in ba da misali ma akwai da kewa sai na ba da kama sunan wata ma'aikata misali a Najeriya, amma dai wannan inda ya zamanto sira da al'ada ya zamanto cewa ta gudana akan cewa kowa yana zuwa ya sallah a masallacin, to kai dan ka je kai amfani da ruwan su, ko da mai gurin wanda ya kawo ruwan ya ce wanda suke sallah a gurin ne, to ba matsala ba ne. Amma asali shine in aka yi waƙafi, to waƙafi baya halatta ka je kai amfani da abin da ba a yi waƙafi da sunanka ba ko da sifarka ba, baya halatta. Wannan ita ce matsala ta ainihin a 29. Sai ma yake cewa al-mas'alatu 30, mas'ala ta 30, yushtaratu an sharɗanta fi sihhatil wudu'i, a cikin sharaɗin alwala, ingancin alwala, tadhhiru mawadi'i, wato guraren nan da za a wanke a tsarkake su qabla shuru'i fihi, kafin a fara alwala. Guraren da mutum zai alwala dole ya tsarkake su. Walau bi tadhhiri kulli udin qabla ghaslihi aw masihi, ko da kwa da tsarkake kowace gaba ne kafin wanke ta ko shafarta. Wato ba dole ba ne kafin ka fara alwala duk ka tsarkake gaɓoɓin alwala. Zai yi sanda aka wanke fuska ka fara wanke, ka tsarkake fuska sai ka wanke fuskar na alwala. Hakan za ka wanke hannu ka fara kawar da najasa hannun sai ka wanke. Wa alayhi, to akan haka ne falau kanat a'da'ul wudu'i mutanajjisa, idan ya zamanto gaɓoɓin alwala sun najastu, fala yasihu wudu'uhu ma lam yutahhirha, baya inganta ya wanke su ya alola matuƙar bai tsarkake su ba. Akan wannan sharaɗin ne wala yake cewa da mas'alatul wahidatu wa thalathun, mas'ala ta 31 insha Allah za mu dora akan ta. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.